Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da take sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na kuma farin jini, wato zauren Sheikh Ado Muhammadu Kuro, wanda ya saba zuwa muku a kowane mako a daidai wannan lokaci na ranar Lahadi, wadda kuma muke ba da dama kuke shigowa ta cikin shirin akan lambobin da muka saba kira muku domin yin tambaya, yayin da muke kasancewa da mai zauren Sheikh Ado Muhammadu Kuro kai tsaye a cikin ɗakin watsa shirye-shiryen domin ya ba da fatawa daidai gwargwado kamar yadda shari'ar musulunci ta tanada. Sunana Abubakar Yahaya, wadda nake jagorantar gabatar da wannan shiri a kowane mako, kuma yau ma mai zauren ya kimtsa muna tare da shi. Akram kallah, barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kamar da muka saba mukan ba da dama malam ya mana matashiya a cikin shirin, wanda yau kuma za mu ji da mai malam zai buɗe mana shirin na wannan rana a cikin wannan zaure na sami albarka. Kar makallau, da mai za mu buɗe shirin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu kallo da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Yau abin da za mu buɗe shirin da shi, Malam Abubakar, wata cuta ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wato dabba fikum, ya ce wannan cutar ta shiga cikin ku. Ma wannan cuta ita ce cutar hasada. Wannan cuta mutane da yawa sun kamu da ita wajen rashin lafiyar kamuwa da ita. Kuma matsalar ta ma wani lokacin ita hasadan nan wato ba wai ma tana magana akan wani bare ba ne. Za ka samu wasu cikinsu ɗaya, uwarsu ɗaya, ubansu ɗaya ma, amma wasu suna hasada da juna. Wasu kuma za ka samu maƙwabtaka ne suke hasada da juna. Wasu za ka samu ma'aikata ne suke hasada da junansu. Wasu za ka samu 'yan kasuwa ne suke hasada da junansu. Wasu za ka samu kuma wato tsakanin mata ne ko kishiyoyi suke hasada da junansu. Wannan cuta Annabi ya ce ta afka cikin mutane, ko matsalar ta shine tana da wasu matsaloli da take samarwa duk mai hasadar, ko yana so ko baya so. Waɗannan abubuwan za mu ambace su, wato wanda za su rinka faruwa da shi ko ya gane ko bai gane ba, wanda ma akasari za ka ga cewa kusan abin da ya same mu ma kamar hasada ce take jawo shi. Bai wuce fa yayanka yi maka hasada ba, kuma bai wuce ma ƙaninka ko ƙanuwarka ko mahaifiya ma wani lokacin tana yin hasada ma 'ya'yanta saboda alherin da kila zai samu ko dan wani alherin da yake yi, sai ga an zo an nuna baƙin ciki, an nuna mugunta, an nuna menene, ba a son dai wani ya taimaki wani, kuma ba a son wani Allah ya fitar da shi daga cikin wata wahala da ya shiga, kuma ana son duk ni'imar da ta same shi ana son ta gushe. To ga matsaloli nan da malamai suka kalla a ƙarƙashin cewa hasada, don kasan Allah ya ambaci hasada a cikin Alƙur'ani a wurare daban-daban, wanda yake cewa an yi hasudunan nasa alama atahumullahu, wasu na mutane hasada ne akan abin da Allah ya ba su. In Allah ya baka matsayi, in Allah ya baka ɗaukaka, in Allah ya baka wani abu, sai ka ga wasu masu hasada sun zo ba abin da suke sai kushewa. Haka nan kuma in Allah ya baka ko kuɗi ko wani abu, kai ilimi ko wani abu Allah ya baka duka ɗaukaka, za ka ga ana yin ta. Shi yasa Allah ya saukar da Annabi kul a'udhu birabbil falaq saboda sharrin masu hasada, yace wa min sharri hasidin idza hasada. Malamai suka ce ga abin da yake faruwa da mai hasada wanda in ya ganka zai ji haushi. Abu na farko da zai same shi shine adamun rida bi qada'illah. Duk wanda kaga yana hasada to bai yarda da hukuncin Allah ba. Kaddarar da Ubangiji ya kaddara ta bai yarda da ita ba, wato yana jayayya da Ubangiji. A ƙarƙashin wannan suka ce ai haushin Allah ma yake ji da ya ba mu wani falala, haushin Allah ma suke ji da ya ɗaga wani, haushin Allah ma suke ji da ya ba mu wani daraja, haushin Allah ma suke ji da ya ɗaukaka wani mutum, haushin Allah ma suke ji da Allah ya ba shi wata falala. To wannan za a bar shi da Allah, tunda Allah yake jin haushi. Don haka mai hasada ya yi ƙoƙari ya daina. Abu na biyu shine al'ujubu biman yuhasibu. Kullum in ka samu mai maka hasada to yana nuna jiji da kai da girman kai a kanka. Kullum ya ganka gwale ka zai, duk abin da kai na alheri sai ya gwale.
Duk abin da ka zo da shi na alheri ko taimako kai sai ya ɓata wannan taimakon saboda hasadarsa. Shi kullum yana jin kai baka kai wani abu ba, baka isa ba. Wannan cutar tana nan a ransa. Na uku shine alhaqid wal adawatu wal bagara. Zai zama hatta kwanciya in ya kwanta yana kullewa da wanda yake mahasadar. Dan haka kullum mai hasada baya hutawa, yana cikin gaba, yana cikin kiyayya da wannan mutum. Kullum ya ga mutumin sai ransa ya ɓaci. Abu na huɗu shine asharrun nasi wal batar. Wato manzo Allah ya ce mai hasada shine mafi sharrin mutane. Duk wanda ka samu yana da ciwon hasada to ya fi kowa sharri a cikin al'umma. Don ko adalci kai sai ya bata, ko magana gaskiya ka faɗa sai ya bata, ko alheri ka ba wa mutane sai ya bata. Duk abin da za ka yi kuma duk lallaminsa da za ka yi shi ba zai yadda ku shirya ba saboda shi a sharrun nas ne. Wani lokacin ma in ka ba wa mutum haƙuri sai ya ɗauka tsoronsa kake ji. Ai mu ne kaza, ai mu ne kaza, ai maganin sa kenan, ai mu ne kaza. Saboda hasada ce take saka shi a sannan a gefe guda bakar yana da albakar shine wato kin gaskiya. Komin gaskiya ko ayar alkurani ka fassara sai ya ce ba haka ba ne saboda hasada da take damunsa. Babu na biyar shine tanajush, yana da kyashi. Duk inda ya ji wani abu zai faru da kai sai ya je ya toshe. Duk inda ya ji kuma za a yi baka wani abu sai ya je ya bata. Wannan shine sharri mai hasada. Sannan na shida alhasidu mubtaz, duk inda ka same shi yana cikin fushi saboda yana fushi da abin da Allah ya yi wa wani mutum. Ya Allah ya yi wani baiwa, Allah ya bashi ɗaukaka, ya bashi matsayi, Allah ya bashi ilimi ko ya bashi dukiya ko shagonsa ana ciniki ko wani abu mai kama da haka. To sai ka same shi kullum da gaizin yana cikin fushi da damuwa. Abu na bakwai alhasadu mudammira. Ta hasada tana halakar da ɗan adam. Babu yanda za a kai hasada kuma Allah ya ɗaga ka. Wallahi halakar, wato kullum dirkakar da kai zai baya zai ta da kai. Shi yasa wani lokacin zaka ga Bahaushe yana cewa wai hasada ga mai rabo taki ce, shi ce ta ingiza shi yana ci gaba, shi wanda ake muhasada shi kuma wanda yake yin hasada kullum baya yake komawa, sai ga kullum baya yake komawa. Duk mai hasada in ka same shi zaka ga baya baya yake ta yi, baya ci gaba. Sannan abu na takwas suka ce maradun muhlika, wato cuta ce wanda take halaka hanta, tana halakar da akabad, wato shine hantar mutum tana samun zafi saboda hasadar da kake. Da haka sai ka ga mutum ya kamu da ciwon zuciya saboda hasada, bakin ciki kullum, damuwa kullum, me yasa Allah ya ma wani, me yasa Allah ya daga wani, me yasa kullum shine a kaza. To sai ka ga zuciyarsa ta kamu da ciwo. Wannan yana samun wannan. Sannan malamin suka ce abu na tara shine gammun la yaqta la yanqati, wato shi mai hasada a koda yaushe yana cikin wani bakin ciki da bai rabuwa da shi, saboda Allah ba zai daina azurta wanda yake ba, zai daina daga wanda yake dagawa ba, ba zai daina masa abin da yake ba. To shi kuma kullum yana cikin wannan damuwar. To sai annan malamai suka ce kuma wato dukkan musifa in kai haƙuri akan ta ana ba da lada, amma hasada ba a ba da lada akan ta, kuma musifa ce. Azabtar da kanka kake yi kuma Allah baya ba da lada akan ta, ita musiba ce. Saboda haka duk mai hasada musibar da yake sa kansa ya sa kansa ne kuma ba lada. Shi yasa suka ce musibatu la yujjahu alaiha, musifa ce wanda ba a ba da lada a kanta. Sannan abu na 11 shine suqutur rabb, tana jawa mai yin hasada din Allah ya fushi da kai. Sai ka mutu sai ka tarar da kanka cikin waɗanda Allah ya fushi da su, saboda kana hasada. Me yasa aka ba mu wani kaza, me yasa aka yi wa wani kaza, me yasa Allah aka fifita shi, me yasa wani ya samu ɗaukaka, dan me za a yi kaza? To sai ranar lahira sai ka ga Allah yana fushi da kai saboda ka ki hukuncinsa. Abu na 12 shine wato yughlaqu anfu abwab at-tawfiq. Mai hasada Allah yana rufe masa ƙofar muwafaka. Shi yasa za ga mutum sai ya ta hasada bai taba samun muwafaka ba, an rage abin da ake ba wa mutum, ba zai samu ƙofar ba. Duk hasada za ka je kai sara, kai makirci, ka bata, ka faɗi abin da za ka faɗa na batunci, kai duk abin da za ka yi, amma Allah ba zai maka muwafaka ka samu ƙofa ka dace wai Allah ya bar wannan abun ba, baka da wannan muwafaka. Sannan abu na 13 shine hasaratun nafs, rai tana cikin asara kullum, mai hasada ransa tana cikin asara kullum. Sannan abu na 14 la yujadu fiha shifa, hasada ba ta samun waraka, mai yin ta baya samun waraka a ce zuciyarsa yanzu ta warke. Sannan abu na 15 yurisul haqi, kullum tana haɓakar da ƙiyayyar da kake ma wani ne, haɓaka ta take kamar taki ake zuba mata. Kuma duk lokacin da kaga wanda kake muhasada yana cikin lafiya, yana cikin koshin lafiya, yana walwala, To damuwar za ta ishe ka, to ita kuma hasada sai ta ƙara girma, sai ta bunƙasa. Abu na 16 shine wato dana'atun nafsi, yana kawo dattin rai. Sai ranka ta zamanto mai datti, mai kazanta, alheri baya iya shigan mata. Ƙarshe za ta hana ka istighfari, ta hana ka azkar, ta hana ka duk wasu abubuwa da ka sani saboda mugunta da kake. Sannan mummunan abu shine duk istighfarin da kai hasada sai ta cinye shi, ba za ta bari ya je gurin Allah ba. Duk sallolin da kai hasada za ta cinye. Za ka ga wani da carbi da wane ne da amma in hasada yake sai ya gama istighfarin sai hasada ta lankwame. In sallah kai sai hasada ka gama sallah sai hasada ta lankwame. Ba sa hasada ba ta barin aikin ka ma ya je gurin Allah. Shi yasa manzo Allah ce tana cinye kyawun ayyuka kamar yadda wuta ke cin kiraren itace. Yadda in ka kunna mu bunu wuta za ta cinye shi, to haka hasada take cinye maka kyawun ayyuka. Don da haka masu hasada lalle lalle su sani ba za su samu sakamako ba a gurin Allah in ba tuba suka ba. Na 17 shine la yura min al mahsudi illa hada. Ba abin da za a gani a wajen mai hasada sai dai ta ganin bakin ciki, shi kullum ba zai ga alheri ba. Domin ko lafiyar ka Allah ya baka da ita baya so, lafiyar ka ballantana wani arziki. Sannan abu na 19 shine tajibu dukhulan nar. Hasada tana wajabta maka shiga wuta ranar tashin kiyama, zaka zama dan wuta. Dan haka mutum ya daina hasada. Sannan wato abu na 20 shine awaqibun wa khima, mummunan ƙarshe take jawa. Dukkan mai hasada zai yi mummunan ƙarshe a gaban wanda yake ma hasada. Wannan shine abin da ya samu Abu Jahal, ya yi ma Annabi hasada kuma da ƙarshe mummunar mutuwa. Fir'auna ya yi wa Annabi Musa hasada kuma da ƙarshe mummunar mutuwa. Dan Annabi Adam ya yi wa ɗan uwansa hasada ya kashe shi, daga ƙarshe mummunar mutuwa yi. Iblis ya yi wa Annabi Adam hasada, daga ƙarshe mummunan ƙarshe la'ana ya samu. Don haka duk mai hasada baya kyakkyawan ƙarshe. Duk mahasadi ba zai kyakkyawan ƙarshe ba, sai ya yi mummunar mutuwa. To idan ka gane ana maka hasada, me za ka yi? Ga abin da ya kamata malamai suka ce, tun da ka gane akwai masu yi maka hasada, to ka ɗauki waɗannan matakan domin ka samu magani a wajen. Abu na farko, at-ta'awuzu billah. Kullum ka rinka cewa a'udhu billahi min sharri hasidin idza hasada. Allah ka tsare ni daga sharrin mai mun hasada a lokacin da yake, ko ka san shi ko baka san shi ba, Allah zai maka kariya da shi, duk musifa za ta kare a kansa. Na biyu, ka ɗauki taqwa Allah, ka tsare dokokin Allah. Idan Allah ka san dama kullu zu ni'matin masu, duk inda kaga ana hasada to Allah ne ya ni'imta wani. Duk inda kaga wani mai hasada yana yi, to Allah ne ya ba mu wani wata ni'ima. To kuma shi dukkan ma'abocin ni'ima, ko ta ɗaukaka, ko ta ilimi, ko ta dukiya, ko ta sarauta, ko ta mulki, ko ta matsayi, ko ta ciniki a kasuwa, to sai ya samu mai masa hasada. To shi kawai abin da zai yi, ya kama dokokin Allah ya tsare, Allah zai masa maganinsa. Na uku shine asabaru, yayi haƙuri. Haƙurin da zaka yi an maka hasada shi yake kashe mai yin hasada. Zai yi hasada sai ya ga baka damu ba, ka ci gaba da harkokinka kawai. Wannan rashin damuwar taka da haƙurin da kake baka mayar masa da martani, duk tsiyar da yake yana kashe shi, yana ƙara bakanta masa rai ba yadda zai. Na huɗu shine at-tawakkul ala Allah, ka dogara da Allah. Idan zuwa yake wajen boka ya sa a yi maka mugunta, a yi tsafi, ya je wajen masu sihiri a yi, kai karkaje, ka dogara da Allah, ka tawakkal ala Allah. Kai ka dogara da Allah, kar kai ma ka ɗauki wannan mataki na yin wato zuwa wajen bokan, don za ku halaka tare. Yawwa, abu na biyar shine faragul qalbi min ishtigali. Ka yi ƙoƙari in ka gane ana maka hasada, ka tuɓe, wato ka wofantar da zuciyarka daga tunanin mutumin. Kar ma ka rinka tuno shi, kawai kai banza da shi, ka yi watsi da shi kawai, ya zama shi ba komai ba ne. Ka shashantar da al'amarinsa kawai, ka fita da ka wofantar da zuciyarka, ko tunaninsa kar ka rinka yi. Tuna girman Allah, bi Allah, roƙe shi ni'imarsa, ka rabu da shi kawai, ya tai zai mutu a banza. Sa'annan na shida, tajridu tauba, shine ka yawaita tuba. Kai ka zama mai yawan istighfari, Allah zai maka maganin masu maka hasada. Abu na bakwai shine wato ya zamanto abin nan, ya zamanto cewan wato kana yawan komawa zuwa gare shi, shi Allah tabaraka wa ta'ala. Sannan abu na takwas suka ce as-sadaqa wal ihsan. Har shi mai hasadar ka rinka bashi sadaka in ka tashi. Gane shi yana ma hasada, haɗa wani alheri ka bashi, shi karan kansa kyauta masa, wane ga wannan Eh, mutu bi ghaizikum.
Ya ga dama ya
Ku je ku mutu dan fushin ku, gashi dai an baka. Ka mutu dan bakin ciki. Kyautata masa, in ji annabi. Shine kawai za ka yi maganin sa. Sa'annan na tara shine al-yaqinu, wa an gane wato bima la yusibuhu illa ma qaddara Allah. Ka ɗauka ma kanka yaqini, ka yi yaƙini babu abin da zai same ka kai da ake mahasada sai abin da Allah ya kaddara maka. Duk abin da ya faru ka daga wajen Allah ne. Na goma shine al-iqbalu ala Allah, ka fuskanci Allah. Wannan shine maganin mai hasada. Ba wani abin da za ka yi ka yi maganin mai hasada sai waɗannan. Ka shashantar da al'amarinsa, ka yi banza da shi. In ka gane cewa hasada yake maka, in ka tashi yin alheri aika masa, ko ya zo ko bai zo ba. Mutu bi gaizikum, ku mutu dan bakin ciki. Ka aika masa alheri ka rabu da shi. Wannan aikin ne da annabi ya ce kai. To amma ka san ba kowa ne zai gane ana masa hasada kuma ya sake bi da alheri ba. To ba za ka yi maganin su ba. Maganin su shine ka aika musu da alheri ka rabu da su. Wannan shine abin da ya kamata, sannan ka fuskanci Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan muguwar cuta ce, Malam Abubakar, ta shiga cikin gidaje, ta shiga cikin dangi, hatta ƴan uwa suna yi ma junansu, maƙwabta suna yi, ƴan kasuwa suna yi ma junansu, ƴan siyasa suna yi ma junansu. Idan ka kula duk waɗannan abubuwa da su suka lalata al'umma. Za ga mutum ya daɗe a masallaci amma mahassadi ne.
Na banza ke.
Wallahi za ga mutum ya karanta alkurani amma mahassadi ne. Za ga mutum ya yi ma annabi salati amma mahassadi ne. Duk kuma hasada tana cinye wannan aikin, ba zai same su ba a ranar lahira. Mutane su ji tsoron Allah, su buɗe zukatansu, su ƙaunaci mutane dan Allah. Ka daina sharri wa mutane, ka daina ƙarya wa mutane, ka daina ƙage wa mutane, ka daina neman cutar da mutane. Allah yana kallon ka, ya san me kake ciki. Allah ya san abin da kake zuciyarka, zaka mutu kuma zaka tarar da shi. Allah zai maka hisabi. Allah ya sauke.
Amin. Allah saka da alkhairi da wannan matashiya da malam ya mana a cikin wannan shiri na wannan rana. Kamar yadda aka saba, a gurguje za mu tafi kan layukan waya. Masu wato sauraron ma rediyo, za ku iya kiran 08028111738, ko kuma masu kallon mu a talabijin, ko kuma za ku ga lambar waya a rubuce akan akwatin talabijin ɗinku wadda ita za ku kira domin shiga cikin wannan shiri ku yi tambaya yayin da muke tare da malam. Insha Allahu zai ba da fatawa da gwargwado kamar yadda aka saba. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hello. Wa alaikum salam. Barka dai, muna maka fatan alkhairin mu. Wane ne? To Malam Muhammadu, kaɗan daga murya ku? To ina tambayar ka?
Muna godiya.
Na'am. Tuma da muna godiya da fatan alkhairi wa kai ma muna maka fatan alkhairi. 08028111738.
Magana.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Malam, maman hanci ne daga Kuma.
To ina tambayar ki?
Tambaya ta yi da kuma kana sana'a, kana kasuwanci da mutum, sai mutum wani ya zo ya ringa zuga kai sai wa kar ka saya a gurin wane, wane ya fi arha.
Hasada kenan.
Hasadan ta fito.
Hasada.
Eh.
Shi ne ni ko na sai ka in na kama mutum ɗaya, na kama mutum ɗaya kenan, kullum sai sun zo sun gaya mini.
Hasada suke yi ma wancan da kike saya a gurin nasa.
Ga wata za ta yi magana, malam.
Shi ne matsalar mutane. Shi sa nace maka hasada da ta.
Assalamu alaikum malam.
Gaskiya ne. Wa alaikum salam.
Ina gaishe ka malam da fatan alheri.
Muna godiya, madalla.
Allah ya taimaka, amin.
Amin, muna
A tashi lafiya, na gaishe ka.
Tuma da
Madalla. To wannan hasada ce.
Kai tsaye ma.
Eh, domin wanda ba a son a sai kayan a wajensa, ai ci gabansa ne ba a so.
Shi ake
Saboda an ga tana siya a gurinsa, saboda haka kar a siya, a je wurin wani ya fi arha. Hasadar kenan. Na gaya maka Malam Abubakar, mutane idan suka yi wasa, wato za su shiga lahira ba su da komai. Da gaske ne manzon Allah ya ce duk abin da mai hasada yake tana cinye kyawun ayyukansa ne. Kuma na ba da misali na ce maka duk masu hasada ba sa cin nasara, ba sa kyakkyawan ƙarshe.
To Allah na tuba a wannan ma.
Saboda haka Ai abu ne mai sauƙi, kawai ka yarda da hukuncin Allah.
In Allah ya girmama mutum, kawai ka girmama shi, ka yadda bayar da ka iya ne, don Allah ne ya yi shi.
Wato mafi akasari aikin ma mai kyau ɗin.
Kawai ka yi haƙuri cewa ba ka da wata magana da za ka yi wai dan kada a yi ma wane ko wane ya samu kaza, kai kaza ne yanzu. Kada ka shiga wannan harkar, ba taka bace. Yi masa addu'a Allah ya taimaka kawai. Amma wai cewar za ka je ka kai sara ko za ka soke shi ko za ka yi wata abu, duk nau'i ne na hasada. Ya maka hasada nan ta shiga cikin gidaje, ta shiga cikin al'umma, ko ina idan ka shiga babu dangi. Na gaya maka, har uwa da 'ya'yanta tana yin wannan abu. Har uwa da 'ya'yanta, har mace, har uba za ka samu da 'ya'yansa ana yi, wa da ƙani za ka samu ana yi, kawu ko babba ne, duka waɗannan duk za ka samu ana yin hasada.
Ƙarshen kusanci kenan. Da miji.
Duk inda ka kai cewa bai kamata wa ne ya zama kaza ba, bai kamata kuma a masa kaza ba, bai kamata ya samu kaza ba, bai kamata wannan ɗaukakar aika, to shikenan ka zama cikin mahasada, kuma wallahi da wuya ka gama lafiya, kuma ta dinga cinye maka kyawawan ayyukan ka kenan. Ko da mutane su ji tsoron Allah su cire wannan. Shi yasa annabi ya ce cuta mai kashe mutane ta dubbu ta zo ta fada a cikin ku, ita ce hasada.
Da sauƙi.
Wallahi wannan cuta ce mummuna, kuma ana nan ana ta yin ta. Ko haka kawai yanzu ka ɗauki 200 ka ba mu wani, wani yana gefe yana jin haushi, hasada ce. Ko kuma yanzu haka kawai mace ma ta tsaya ta ce ba za a auri wance ba, hasada ce. Kar ka ɗauka wani abu ne, ana cewa kishi, hasada ce, ba wani abu ne. Duk hasada ce wannan, duk nau'in su ne, kar ka raba su.
Subhanallah.
Ƙyashi ne kawai, ba wani abu. Duk wannan nau'in na hasada ce, kuma ga abin da yake jawo wallahi.
Allah sauke.
Na'am.
Assalamu alaikum. Hello. Wa alaikum assalam. Da wa muke magana daga ina?
Ana Abubakar ya daga nan ce da
Na'am.
Masha Allah, ina yin
Ba mu ji sunan ba, daga ina?
Hello?
Network ɗin ne ba shi da kyau na gaba.
Ayya. To wannan ya kira kuma. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Abubakar ya barka da rana.
Barka da shigowa.
Ina magana da Ahmad Asadi Gabar.
Daga ina?
Gabar.
Bargu, na'am.
Jihar Borno ba.
Na'am, eh.
Na ce ni tambaya ta gaba da shi ne ina na POS da ko
Sana'ar POS.
baya irin haka ma idan yau na tashi a cikin matsayin na da nake yi harkar POS, idan ya kawo kuɗin da tura masa da wani miliyon ta na tura wannan kuɗin ne ma ina da alhaki ne ko ne ba da shi tunda ni sana'a ta tura kuɗi ba
Ba mu ji kan abin ba.
Kaɗan kaɗan dawo baya kaɗan, kaɗan dawo baya kaɗan, kace in wani ya kawo kuɗin me? Hello? To Bargu baya jin mu kuma ina ga ƙarshe ni ma ban fahimci
Gaskiya ni ban ji abin da ya tambaya din ba, matsalar network ne.
POS ɗin dai na ji mutum ya kawo kuɗi. To ba mu fahimci tambayar ba, ina ga babu hali mu ɗaura wani abu akai abin da kan fahimta ba.
Babu, ba zai yiwu ba, sai mun san abin da ka tambaya sannan mu.
Ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka, wane ne daga ina?
Ya kudu ya barka da haka.
Barka dai.
Idan wannan
Muna godiya.
kuma da kuma
Amin.
Amin, muna godiya.
Kamar yadda malam yake magana masana.
Wane ne daga ina?
Masana ya ta kawo ka kawo ka bai za ka ɗan kasuwa makwabci makwabci ya saka da an ce kayan wane kayan yadda aka yi tafiya da yawa da wata. Kamar yadda malam yake ta magana ta kullum kullum. To ya Allah ya sa da malam yake ba a jin malam ya cika garin nan. A ce dai halayen ku. Za ku yi kullum wa da malam wala ba wanda zai ƙoƙarin ba wanda zai yi wani laifi. Ina yi malam fatan alheri kuma kirki ya shi Allah yawa. Malam albarka kuma Allah ya ba ɗan uwansa a ne shi da lafiya.
Amin. Amin.
Ina fatan alheri ya shi lafiya.
Amin, muna godiya.
Muna godiya wallahi da wannan addu'o'i.
08028911738.
Allah ya ma albarka, mun gode wallahi.
Amin. Amin ya Allah. Assalamu alaikum. Hello.
Hello? Hello?
Hello, Wane ne daga ina?
Hello, na wuni mana.
Na gajiya.
Lafiya. Daga ina? To.
Matsalar network ne. Network yana da matsala.
Gaske.
Layukan yau suna da problem.
Kwarai. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina yi wa malam fatan alkhairi.
Muna godiya. Wa ke magana daga ina?
Maman Sadi ne.
Daga ina?
Daga Sadi ne katako.
To, daga murya ba ma ji sosai.
Dama magana na shi ne malam. Akwai irin wanda suke kana tare da su.
Ki daga murya, ki daga murya, ba ma ji.
Eh, akwai wanda suke kana tare da su.
To.
To sai su rinka barin kiwon suna zuwa suna maka barna. Za su maka magana. Ka yi magana kuma sai a ɗauke ka da gaba, sai a daina maka magana. To wallahi malam na rasa yadda zan yi, ga kwata kuma an yi a tsakar gida, an naka shi ya duka ko shi na zuwa ƙofar ɗakin na ta. Sai dai a kwashe ni.
Kina ji?
Magana sai a daina maka magana, wanda mana na rasa yadda zan yi.
Ki dan saurare mu, kina ji na?
Eh.
Ki dan dawo baya kaɗan.
Ba ma ji
Ba mu ji farkon ba.
Oh, kan maganar kiwo ne.
Maganan gini?
Mutum yana kiwo.
Ta ta ɗaga murya ba ma jin magana.
Ina ganin
Hello?
Eh, kan maganan mene?
Na ce kan maganar kiwo, kana tare da mutum yana kiwo.
Kiwo, oho, to.
Eh. To sai ya sake kiwon ya fito yana maka barna, kuma ita ƙofar ta daban. In ta buɗe sai ta kuzo awakan su. Sun su rufe ƙofa kuma sai su suna maka barna. Ka yi magana kuma sai mutum ya daina maka magana.
A'a. To. Na'am. To, ka ji wannan.
Ina ga kamar tana son ta yi ai ba ma Waɗannan ai ba masu kiwo ba ne.
Wannan korafi ne. Gaskiya.
A mai kiwo shine wanda yake sayan dabba ya mata shinge, ya saka ta a gidanta, ya dinga kawo mata abinci, to mai kiwo kenan.
Ya ɗaure.
Amma waɗancan ka ai mai sake da masu sake dabbobi da ai ba masu kiwo ba ne. Yawa, kuma duk yadda dabbobin suka cutar da mutane, to zunubin yana kan masu su. Wannan ita ce gaskiyar magana. Domin wasu suna barin awaki ne a kwararo. Ai kamar a wancan satin mun yi wannan magana.
Ƙwarai.
Wanda wani zaka ga barandar shi ne ma awakin wani suka zo suka bata.
Nan sun mai da
In ruwa ya zo sai su zo su zauna a nan su masa kashi, su masa komai, sannan su shiga gidan mutane su yi ta'adi, su barar da kayan mutane, sannan wai ya ce yana kiwo. Duk zunubin da dabbobin nan suke aikatawa yana kansa, kuma dole a yi masa magana, kuma wallahi sai an masa shari'a da duk waɗanda ya saba ba akan wannan. Allah ba da wasa yake ba. Yawa, shi Allah da gaske yake. Saboda haka dole ne wanda ya sai dabbobi zai yi kiwo to ya kange su daga barin shiga haƙƙoƙin mutane. Ka je ka yi musu gida, ka yi inda za ka kewaye su shine, amma ba ka bar su ci garin wannan, su taka wannan, su yi kashi a ƙofar ɗakin wannan, su zubar da waɗannan, su shiga gidan waɗannan, su yi sata, su ci abincin wannan, su ja garin wannan, kuma ka ce kiwon dabbobi kake ba. Tunda kai ba za ka iya yin haka ba, ka zo kai satar gari a gidan mutane, to dabbar ka ita ce barauniyar ka, kuma kai Allah zai ma shari'a. Daidai yake da wanda ya shiga ya ɗauki kayan mutane, domin kai ka sayo su kuma kai ka kika kula da su. Saboda haka shari'ar da Allah zai maka zai yi maka ta waɗannan dabbobi. Amma ita akuya ba ta da shari'a, amma kai da ka sake ta to sai an maka shari'a, kuma tabbas za ka amsa tambayoyi a wajen Allah. Tabbas wannan ka sani, ko in amma magana ka ɓata rai, to kai ka ɓata ran a banza, amma Allah ba zai fasa hukunta ka ba. Matsalar mutane wato suna ganin kamar wannan rayuwar in an yi ta shikenan an gama. Wallahi ba haka lamarin yake ba. Yawwa, Allah zai tada mutane duk abin da kika shuka da duk abin da ka shuka da duk abin da kai na mummuna, wallahi kai za ka girba. Shi yasa babu abin da ya fi ma ɗan adam alheri kamar ya ta aikata aikin alheri a wannan rayuwa. Silman aqta'aka, wanda ya yanke maka sadar masa, wa tuti man haramaka, wanda ya haramta ma ka bashi, ya ki ya baka ne kai bashi. Kiyaye haƙƙin mutane, kar ka taɓa haƙƙin mutane, saboda babu abin da yake jawo ma ɗan adam cikas a lahira kamar taɓa haƙƙin wani. Ko ka shiga mutuncinsa ka zazzage shi, ko ka shiga mutuncinsa ka taɓa masa, ko ka shiga harkar kuɗinsa, ko ka zalunce shi, ko ka yi batunci a kansa. Wannan shi ya fi zama bala'i. Zunubin tsakaninka da Allah ya fi zama da sauƙi sama da zunubin da kake ɗiba na mutane. Da haka mai kiwon dabbobi da zai ce yana kiwo amma dabbarsa ta shiga gidan wannan ta ci, ta shiga ɗakin wannan ta yi barna, ta shiga wannan, ya sani kamar shi ne yake yin wannan aikin, daidai yake zunubin da yake ɗauka makansa, ya sani. Wannan shi ne wanda haka mutane su ji tsoro makomarsu a lahira. Malam Bakar, matsalar nan fa, duk ranar da ɗan adam ya kuskura Ubangiji ya karɓi rayuwarsa ko an karɓi rai ko kuma kowa ya san hakan zai faru. To na rantse da Allah, duk ranar da aka karɓi rai, aka tona wannan ƙasa, aka kwakwasa ɗan ƙasar nan, aka saka ka, aka jera maka itace, na rantse da Allah babu abin da kake da shi na duniya ya katse, wallahi sai dai sakamako da za ka karɓa. Mai yasa ɗan adam ba zai makansa faɗa ba? Mai yasa ɗan adam ya cutar da kai ma kai haƙuri kawai? Amma me yasa ɗan adam yake ta cutar mutane? Me yasa ɓacin? Me yasa munanan abubuwa? Me yasa wannan? Kana cin mutuncin wani kana dariya, dabbobinka suna ɓarna ma wani kana zaluntar mutane kana dariya. Na rantse da Allah lokacin kuka yana zuwa maka, za ka yi kuka da hawaye. Mutane su kiyayi Allah nan. Allah ya taimake mu.
Amin ya Allah.
Allah ka taimake mu. Amma lamarin ya wuce da duk kake tsammani. Wallahi Allah baya yin afuwa akan abin da ka zalunta na wani.
Assalamu alaikum.
Baya yi.
Na'am.
Wannan ita ce gaskiyar magana.
Allah sauke. Wa alaikum salam. Hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yau kuwa ta alkhairi.
Zuwa godiya.
Sai kuna magana da shi ne wanda yake tafe ba karamar hukumar Gulani jami'a.
To na tambayar ka.
Malam, muna godiya da addu'o'in da kake mana.
Na'am.
Hello?
Ba jin ka.
Muna yi fata alkhairi.
To muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Yawwa.
Na'am.
To bari mu leƙa masu tambaya a gefe guda kuwa, wanda mai tambayar nan yana cewa malam matashi ne yake tambaya kan maganan barin gemu ga matashi ɗin, wanda ya ce shi ya bari kuma yana ci gaba da shan kyara a wajen mutane.
Yana shan
Yana kama ana ya kan fasara abun, ana kushe shi haka, ana kyararsa kan ya bar gemu ya siffantu da mutanen kirki.
To waye ce ayi gemu? Ba manzo Allah ne ce ba? Manzo Allah ya ce ku cika gemu ku rage gashin baki. To kuma idan ya tsayar da sunnar manzon Allah, ai dole za a samu masu zagin sa.
Gaskiya.
Saboda ai manzon Allah ma an zage shi. An bata manzon Allah din, an masa ba daidai ba, shi ma dai duk halin sa nagartattu. Idan zai bi Allah kawai ya bi.
Rabu da masu magana.
Maganar mutane ba na gaya maka, ba wanda yake iya rubuta alƙalami, ba wanda yake da alƙalami na rubutun zunubi balle ya rubuta maka. Iyakaci surutu ne, wala Allah ma surutun su ya rage maka wani zunubi. Babu wanda yake da alƙalamin rubuta lada balle ya rubuta maka lada. Da uwa da uba ba su isa su rubuta maka lada ba dan suna son ka, ba su isa kuma makiyanka kuma su isa su rubuta maka zunubi ba dan suna kin ka. Ka bi manzon Allah kawai.
Shikenan.
Manzon Allah ne ya ce a bar gemu, kuma ai ba cewa yake akwai wasu shekaru ba, cewa kawai in ya tsoro a bashi.
Ba wai wani matsayi mutum zai kai,
ba wai wani shekaru ne ake kira ba, kamar yadda wasu suke ganin wai sai sun yi ritaya daga aikin gwamnati zai bar gemu. Ana duk shekaru ne. A wani magana sai ka yi ritaya, kafin ritaya ne ka mutu ba.
Shikenan.
Magana ta Yawwa, saboda haka gemu sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ce a cika gemu, ya ce kuma a rage gashin baki.
sunna ya wuce mutum.
Saboda haka kawai ka bi umarnin annabi, ka rabu da duk wani mai surutu. Ai ana zargin mutane da yawa saboda sun bi manzo Allah. Ko?
Yawa, ko waɗannan bidiyoyin da mutane suke aikatawa a wannan zamani na tarkace da ake cikin auratayya, in ka ce yanzu auren ma na Allah da Annabi za ka yi, ai ka dinga shan zagi kenan.
Kwarai da gaske.
Eh, ko ce ka cika tsanani, ka cika wane ne ka. So yanzu ai kwanan nan muka yi maganar, ko satin da ya wuce ne muka yi magana kan adabul ziyara.
Kwarai.
To kowa ne aka ce maka zai yarda da wannan?
Babu.
Wani ma ai cewa zai kaji su ai.
Kwarai.
Kaji ai. Ba can ne mu ba za mu kuɓuta daga zagin mutane ba, amma kuma dole mu fara, saboda babbar abin da muke fata shine kawai mu kuɓuta abun Allah.
Shikenan.
In ka kuɓuta abun Allah, duk mutanen duniya an sun taru sun ba abin da za su iya.
Ba abin da za su yi. Kwarai da gaske.
Matukar Allah ya yarda da kai, to shikenan. Amma wani mutum wai kana biye masa dan sai ka samu yardarsa. To Aisha ta ruwaito hadisi daga manzon Allah ta ce wanda ma yake neman yardar Allah a gun mutane, to Allah zai janye yardarsa kuma zai bashi da mutanen. Wanda yake neman yardar Allah kuma, to Allah zai yarda da shi ko mutanen ba su yarda da shi ba.
Shikenan.
Magana ta ƙare. Saboda haka ka yi aiki don Allah, ka rabu da mutane. Wa in tuɗi aksar man fil ardi yudilluka an sabilillah.
Na'am.
Qur'ani cewa in dai ra'ayoyin yawan mutanen duniya za ka bi, to batar da kai za su yi a bayan ƙasa. Mafi yawan mutane ba su ba da shawarar Allah da Annabi. Mafi yawa shaidanu ne. Dan haka manzo Allah ayar Qur'ani ya ce in dai ka bi mafi yawa, to sai sun batar da kai daga barin hanya. Shine abin da yake faruwa.
Na'am.
Dan haka za a ce a'a yaro ne bai kai kaza ba, wa ya biya maka? Kai ka taɓa ganin wanda gashin gemu ya fito masa a ce maka yaro ne? Ai baya fitowa sai bayan ka balaga. Daga ka balaga kuma dukkan abin da Allah ya shar'anta ya hau kanka.
Gaskiya ne.
Sai me?
Allah sauke. Shi kuma wannan yana tambaya ne akan cewa yana juya dukiya ce ta gado ba a raba musu ba. To yana iya yayi wani isani ko kyauta a cikin dukiyar da niyan wai Allah ya kai ladan ga mahaifinsu?
Ai ba tashi bace. Dukiyar ba tasa bace.
Tasu ne duka.
Ta magada ne. Sai ya nemi shawarar su su yi ittifaki. Yanzu za mu sai kaza mu ciyar saboda mahaifinmu ya yi kaza. Sannan rashin rabawan kuma saba ma Allah ne. Rashin rabawa dan Allah ne ya ce a raba. Tunda Allah ko ya ce a raba, to in an raba ne aka bi shi, idan ba a raba ba to ba a bi Allah ba. Sannan kuma ina gaya maka rigima za ta iya afkuwa ko ba daɗe ko ba jima.
Sosai.
Abin da ake yi shine in suna son su bi Allah kuma su bi shari'ar Allah, shine sai a raba kuɗin. Idan aka raba suna son su yi kasuwanci, to sai su haɗa kuɗin a matsayin kamfani.
Kowa dama ya san kaso.
Yawa, kowa ya san jarinsa. In aka je aka sayo kaya aka sayar, to za mu yi wa mahaifinmu ihsani, sai wani ciro kaza, wani ciro a cikin ribarsa, sai a haɗa sai a masa.
Na'am.
Kuma za mu ci abinci ne, sai mu ɗauko wannan sai ya kawo kaza, wannan sai ya kawo kaza, sai mu ce fa ne a gidan, sai kuma mu sake komawa tafiya. Kaga kowa ya san jarinsa. Shine an bi Allah kuma an yi abin da ake kira wato sharika, ita ce kamfani. To in an yi wannan shine an bi Allah. Amma haka kawai a zo a batta a haka. To shi wanda yake yin nan misali watakila zai sha shayi da safe a cikin kuɗin saboda yana aiki, watakila da daddare ya ci balangu ko ya ci a soya masa indomi. To a cikin kuɗin wa? A cikin kuɗin waye yake ci da yake yin wannan aikin? Mutane, ni dai abin da nake faɗawa ko bayan rai, waɗanda suka fahimta sun fahimta, in dai ba a bi Allah ba to ba za a samu abin da ke gurin Allah ba.
Gaskiya ne.
In dai mutane hankalinsu kawai za su sa a gaba, su keta abu kawai su ce da hankalinsu za su yi ba da Allah ba, ba da manzansa ba, ba za su ci nasara ba. Saboda haka shi Allah ya riga ya sa abubuwa haka. Idan an yi wannan, to da kuɗin wa yake ci? Wataƙila ka samu yana da mata, kila har matarsa ta ci. Akwai kila kuma wani yaro yana da kila bai gama firamare ba, ko ma bai shiga firamare ba. In kai ka sha shayi da safe, shi bai sha ba, kuma a cikin kuɗin ne. Allah kuma yana kallon ka kana ci a dukiyarsa. Da rana watakila ka saya wa matarka wani abu, sabulun wanka da wasu abu, shi ba ya da matar balle a sai. Duka Allah yana kallon ka kana ci a cikin dukiyarsa, kuma Allah zai yi magana. Saboda manzo Allah ya ce ana wa kafirul yatimi haka.
Na'am.
Ya ce ni da wanda ya cuci maraya haka muke. Kaga yadda yatsun nan suke? Haka annabi ya nuna. Ya ce ni ne prosecutor mai gabatar da azzalumin da ya cuci maraya, ni zan ba da fayil din a gaban Allah. Ce Allah gashi nan na kawo ƙararsa, Ya cuci maraya, ni kuma ina kishin maraya, don haka kai masa shari'a.
Halakeke.
Saboda haka dole mutum ya zama yana da taka tsantsan a cikin wannan harka. Ba wasa Allah yake ba. Mutane su daina tunanin wai za su zo duniya su yi sharholiya kawai su koma lahira shikenan ba abin da za a yi. Ba haka lamarin Allah yake ba. Yawa da kallonka da tafiyarka, ai inna sam'a wal basara wal fu'ada kullum ulaika, aka ce dukkan sai an tambaya. Allah ba wasa yake ba, da gaske yake. Duk abin da ya faɗa da gaske ne zai afku, ba wasa yake ba. Saboda kada ka mai da dokokin Allah wasa. Ita ce gaskiyar magana.
Allah sauke. Bari mu dawo gare ku masu kira ta waya. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam Bakar ya kai da malam. Sunana ina muku fata alheri.
Muna godiya, barka da shigowa.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Yawa, malam kai game da hasadan nan.
Na'am.
Tambaya ƙarin tambaya ne akan hasadan nan.
Na'am.
Abin ya da mutum da mutane da yawa da kamar yan mulki haka haka.
Ɗan mene?
Wanda aka ga mutum ya biya kuɗin mota ya shiga kawai.
Yan me?
Game da siyasa Siyasa.
Siyasa, na'am. Na'am.
Eh, shi ne nake kamar ɗan siyasa wanda za ka kamar zai shiga zai biya kuɗin mota ko ya shiga kauye ko ya wani abu ya ɓata wani ɗan takara abokin hamayyarsa da abubuwa kamar na hasada haka, amma zai ci ai siyasa ne ya faɗa wasu maganganu haka na wanda ya abokin takararsa ba haka bane, ya ta ɓata shi da haka ko ya biya kuɗin ko ya shiga gidan rediyo ya ɓata shi haka da sauran wanda idan ka tambaye ya ta ai siyasa da wannan ba wani damuwa ba.
Na ɓacin
Gaba da wannan Ya kamar layin wannan hasada kuma ba ta har zuciyarsa baya so shi wannan abokin hamayyar nasa ya samu sai ya ta zaɓe ko makamancin wannan.
A wurinsa kenan.
Sai wani bawan Allah da ya tambaya, wani ana ji da mu?
Muna jin ka, muna jin ka.
Yawa, sai wani bawan Allah malam da ya fatan alkhairi da rasa cewa ba dan zai ɗan sa ba da wahala ba da ya rubuta wasiya yana kwance ba da lafiya, ya rubuta wasiya cewa idan Allah ya tafi ransa ana sai za ta je ta ya rubuta wasiya ta za ta je ta amma kasancewa wani garin su yana da nisa duk da ya mutu nan garin ya rubuta a wasiya sai yake ba dan yana tunanin kai sa ma wahala malam da kai za ka tallace shi za ka yi kuma shi da lafiya, amma yana ma fatan alheri da kai addu'a mutanen da su da lafiya.
Na'am.
Sunana shi ne bayani, ƙarin bayani.
To madalla, muna godiya.
To magana ɗan adam ya je ya buɗi baki ya ɓata wani, ya faɗi munanan kalamai akan wani, sannan an masa magana ya ce siyasa ce ba komai. Ba faɗa Allah yake wannan magana ba, don ba Allah ne ya ce masa siyasa ce ba komai ba. A'a, shi Allah ya riga ya sa ka'idoji. Kada ka cutar da ɗan uwanka da lafazi, kada kai masa bari ga ma wani abu na kitabul ruh na Ibn al-Qayyim. Na taɓa faɗan wannan maganar ana. Sai Ibn Umar ya taɓa kallon wani mutum, ya masa kallo ba magana ya ba, kallon ya masa kallo ne na wani mutum kaskantacce haka, kallo ne da amma da ya rasu Abdullahi Ibn Umar ya yi ta sallolin dare, ya ce ka nuna min babana cikin dare ya Allah. Sai aka nuna masa Sayyidina Umar. Sai ke tambayar Umar yake cewa ya Umar, me ka samu a lahira tun da ka tafi? Sai Umar yake ce ma Abdullahi Ibn Umar, ya ce tun da kuka binne ni har yanzu Allah yana tambaya ta, bai daina tambaya ta ba.
Sai na Umar ma kenan.
Ibn Qayyim ya kawo a cikin kisar kitabun ruwa, yace har yanzu Allah yana tambaya. Yace to amma cikin tambayar da Allah yake maka wanne ne yafi zama abun mamaki? Yace abin da yafi zama abun mamaki shine kallo da ne wa wani mutum ina shugaban ƙasa, ina kallon sa a matsayin matalauci ba kowa ba. Allah ya nuna min wannan kallon da ne, yace kayi kallon tozarci wa wani, za mu jira shi sai ya mutu ya zo sai mai muku shari'a.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To wannan fa kallo ne, amma mutum ya zo ya sai fili a rediyo ya yi zage-zage ya ce wai siyasa yake yi, zai gane siyasa yake.
Ni damuwan ma kallon ma sai mutum irin Sayyidina Umar a duniya.
Mutum ya zo ya wannan wai ya ce maka Wai siyasa yake.
wai siyasa.
Siyasa tana kawar da shari'ar Allah ne?
Shari'ar Allah ya tsara komai a siyasar. Kalmar siyasa ba larabci ne, kuma sai mun ba da ma'anarta da larabcin. Ai siyasar larabci ne, ba Hausa ba ce, ba kalma ce Bahaushiya ba. To kalma ce fa wanda a larabci in kana son ka fassara ta shine tausayawa da lallabawa da laluma ga mutum.
Shine siyasa?
Shine kalmar siyasa.
To ai an juya shi.
Ka lallama mutum, ka jago, ka lallama shi, ka masa magana daɗaɗa don jin daɗinsa, ka tausasa masa. Wannan fa ita ce kalmar siyasar ma tukunna. Ita ce zaka zagi mutum da ita ka ce wani siyasa ce. Siyasar ai ka saba ma'anarta ma tukunna. Don a ma'anar kalmar siyasa ba zagin wani, a ma'anar kalmar siyasa ba cin mutuncin wani, a ma'anar kalmar siyasa ba wulaƙanta wani, a ma'anar kalmar siyasa shine zan kamba maka, zan mutunta ka, zan tausaya maka, zan rangwamta maka, zan baka dukkan wani sauƙi. Me yasa aka ce annabi fasasa bi khalqin linan wa shidda? Annabi ya siyasanci mutane, ya jagoranci mutane da rangwame da tausayi, ka gane, da kambamawa, an gane ko, da lallama, fasasa. Sannan yanzu wani yanzu ya zagi kowa kuma ya ce wai siyasa ce, ba komai. Zai gane sai ya je wajen Allah zai yi wannan bayanin.
Sai ce Allah ma siyasa ne.
Eh, in ya ga dama ka zagi uban kowa, ko ka zagi kai opposite ne, ko dan adawa ne, ko dan wane ne ma ne, ka faɗi duk abin da za ka yi na zage-zage, amma za ka kafa rekod a gurin Allah. Tabbas na rantse da Allah, ina shi yasa ɗazu ma nake gaya maka ba wasa Allah yake, wallahi da gaske yake. Duk wanda ka zo ka kafa drone ɗinka ka ci mutuncinsa, ka zage shi, ko habaici kai shi, Allah ya hukunci a kansa. Habaici kan ai kai da baki, ga wanda ya kallo an nuna masa a lahira kallo bai
Wajen kai da ka furta.
Balle kai da kai habaici da baki, ai sai an ma shari'a. Ba harka ce ta wasa ba, mutane su daina ɗaukan al'amarin Allah wasa ne. Na rantse da Allah, zama wannan rayuwa fa gaba ɗaya hatsari ce malam, hatsari ce Allah ya ajiye mu kai.
Gaskiya ne.
Wallahi nake gaya maka hatsari ne, ko dun ka tafi jahannama ko kuma ka tafi aljanna. Kuma duk kiyayewarka sai ka hada da roƙon Allah da istighfari da tuba da neman waɗanda ka ci musu mutunci da neman yafiyarsu. Kawai mutum ya zo ya zage ne zazzagi uban kowa, an taba shi ya ce siyasa. Akwai wani abu ne wanda Allah ya rubuta cewa shi siyasa ne ba za a yi masa shari'a ba.
To lalle kamar yadda
Ina maganar da Allah yake la yugadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaha? Ina maganar inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika? Ina maganar ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid? Duk lafazin da kai sai an rubuta. Me ya amfanin an rubuta? Ina ma'anar wa man ya'mal misqala dharratin khairan yara? Ko min ƙarancin abu sai mun nuna maka. Ai mun nuna maka shine za mu hukunta ka da shi. Ba kawai a nuna maka shikenan a shikenan ya a ba haka ake nufi ba. Yarahu zai ga hukunci, shi ne abin da ake magana. Saboda haka wani ya zo ya tsaya ya sake bakinsa ya faɗi abin da ya ga dama, nan ta ba shi ya ce siyasa ce, ya jira. Na rantse da Allah ya jira. Ba wanda zaka ci wa mutunci a duniya, ba yi da haƙƙi, ba yi da komai, ka zo kai masa wannan. Saboda haka ai kuma da ya ce baya son wancan ya samu, nau'i ne na hasada.
Hasada ya shiga nan ma.
Nau'i ne. Saboda haka idan nema kuka hada da mutum sai ka nema fa ajmilu talaba, manzo Allah cewa ku kyautata nema, ka nema ta hanyar da ya dace, shi ma ya nema ta hanyar da ya dace, amma cin mutunci ba naku ba ne yan siyasa. Ka fito ka kasa kayanka, in mun ga za mu saya mu saya, in mun ga ba za mu saya ba mu bar maka. Ai ba dole ba ne. Yanzu haka in ka fita akwai masu sayar da masara, dole ne sai na yi fakin na saya? In na ga dama an saya. To kowa ya fito ya tallata hajarsa da yadda ya kamata, da gaskiya da amana, ba da ƙarya ba. Wanda ya gamsu ya zaɓe ka, wanda bai gamsu ba shikenan. Idan kuma aka gama aka zaɓi wanda ya ci, to kai masa mubaya, shine baka da hasada.
Ba
Ka je kai mubaya, eh mun nema tare, amma to ai ko mace kuka nema ɗaya, in ne wani ya aure ta sai ka masa murna, Allah ya ba da zaman lafiya, shine baka da hasada. Ba amma in dai anan kana nan a kulle da kana jin gillu a zuciyarka, kana jin haushi dan me Allah ya bashi, to akwai hasada a ciki. Wannan ita ce gaskiyar magana. Ni duk masu sauraron nan na amana ce, Wallahi amana ce, kuma ba wanda zan rufa masa na masa rufa rufa, kawai gaskiya zan gaya maka. Iyakacin in faɗi wannan saboda ni ba mutuwa zan yi, kuma duk haɗuwa za mu yi abun Allah. Saboda haka dole abin da na fahimta na gaskiya in gaya maka, ba magana maka wani rufa rufa, ko ka ji daɗi ko kar ka ji daɗi, ita ce gaskiya. Dole a gaya maka. Ba wani magana ɗan siyasa da zai zo ya surutai ya faɗi abin da ya ga dama, ya ci mutuncin wanda ya ci mutunci, kuma ya ce siyasa ce, Allah ya ƙyale shi. Wallahi sai ya masa shari'a, wallahi zai masa shari'a. Wannan shine. Saboda haka wannan mutumi da yake kwanci ba shi da lafiya, fatan mu shine Allah ba shi lafiya.
Amin ya Allah.
Yawwa, kuma daga nan Allah ya ce masa addu'a na cewa in mun faɗi waɗannan kalmomi, in dai ba cutar ajali ba ne zai warke.
Na'am.
Haka manzo Allah ya ce.
Na'am.
As'alullah al-azim rabbul arshil azim an yashfiyahu, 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 as'alullah al-azim rabbul arshil azim an yashfiyahu.
Sau bakwai.
Manzon Allah ya ce in ka faɗi wannan akan mara lafiya, in dai ba cutar ajali ba ne to zai warke. Muna fata Allah ya warkar da shi.
Amin ya Allah. Allah saka da alkhairi. Kuma da wannan zamu dakata a cikin shirin baki ɗayansa a daidai wannan lokaci a kuma wannan rana. Yanzu kan a madadin dukkan wanda suka tallafa wannan shiri ya kammala zuwa muku daga sashen talabijin har zuwa sashen rediyo. Mai zauren na Sheikh Adam Muhammad Dokoro wadda muke kasancewa da shi a kowane lokaci a kan makalla, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ni ma na gode.
Sunana Abubakar Yahaya da na shirya na gabatar da ke cewa mutura da kowane makon ta cikin sabon shirin zauren Sheikh Adam Muhammad Dokoro. Assalamu alaikum warahmatullah.
Yawwa, kuma daga nan Allah ya ce masa addu'a na cewa in mun faɗi waɗannan kalmomi, in dai ba cutar ajali ba ne zai warke.
Na'am.
Haka manzo Allah ya ce.
Na'am.
As'alullah al-azim rabbul arshil azim an yashfiyahu, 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 as'alullah al-azim rabbul arshil azim an yashfiyahu.
Sau bakwai.
Manzon Allah ya ce in ka faɗi wannan akan mara lafiya, in dai ba cutar ajali ba ne to zai warke. Muna fata Allah ya warkar da shi.
Amin ya Allah. Allah saka da alkhairi. Kuma da wannan zamu dakata a cikin shirin baki ɗayansa a daidai wannan lokaci a kuma wannan rana. Yanzu kan a madadin dukkan wanda suka tallafa wannan shiri ya kammala zuwa muku daga sashen talabijin har zuwa sashen rediyo. Mai zauren na Sheikh Adam Muhammad Dokoro wadda muke kasancewa da shi a kowane lokaci a kan makalla, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ni ma na gode.
Sunana Abubakar Yahaya da na shirya na gabatar da ke cewa mutura da kowane makon ta cikin sabon shirin zauren Sheikh Adam Muhammad Dokoro. Assalamu alaikum warahmatullah.